Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Ya Mace Kyautar Allah. Kashi na shida, wanda Khalisat Haidar ta rubuta, sannan kuma Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku sai da suka isa gida Aliyu ya yi fakin tukunna a hankali ya ce wa Afifa, "I'm sorry sweet sister, me yasa kike taɓa namiji?" Sunkuyar da kanta ta bata ce komai ba, haƙuri ya shiga bata don ya yi mamakin rashin kukan da bata yi ba. Daga ƙarshe ta ɗan yi murmushi alamar ta haƙura. Shi ma murmushin ya yi ya sakar mata ya ja kumatunta ya ce, "Ko ke fa 'yar ƙanwata?" A hankali ta ce, "Ɗan kwali na yayanmu." Ya ce, "Yana ina?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Ai ka bar mashi." Zaro manyan idon shi yayi ya ce, "Me yasa baki gaya min naki ba ne ba?" "Oh, yi haƙuri, zan siya miki wani atamfar ma sabuwa kin ji?" Murmushi ta da ya bayyana dimple ɗinta. Sannan ta ce, "Thank you yayanmu." Ya buɗe motar ya fiffito mata da kayanta, ya kira su Jidda su zo su kwashe su shigar da shi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Da sallama Afifa ta shigo ofis ɗin ita kaɗai riƙe da coke ɗin straw ta ƙarasa tebul ɗin ta ajiye ta ce, "Sir, ga shi." Ba tare da ya kalle ta ba yana ci gaba da danna wayar shi ya ce, "Thank you." Ajiye masa canjinsa ta yi ta nufi jakarta za ta ɗauka za ta fita, ya ɗago da sauri ya ce, "Ina Maryam ɗin?" Juyawa ta yi tana kallonta ta ce, "Tana waje tana jira na." Ya ce, "Okay, ku ba za ku sha coke ɗin ba ne?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ai mun sha ɗazu." Ya ce, "Okay." Har ta isa ƙofa ya ce, "Zainab." Juyawa ta yi tana kallon shi ya ce, "Waye kuka je Shoprite da shi jiya?" Ta zaro ido ta ce, "Shi ne yayanmu ai." Gyaɗa mata kai yana kallon ta ya ce, "Yayanku kuma ko dai cousin ɗinki ne?" Murmushi ta ta gyaɗa mai kai ta ce, "Wallahi yayanmu ne, mahaifinmu guda ɗaya fa sir." Shiru ya yana kallon ta sannan ya gyaɗa mata kai. Ta juya ta fice daga ofis ɗin. Ana gobe za su tafi hutun mid semester ne, Afifat ce zaune da su Maryam da Rukayya inda suka saba zama bayan sun fito daga lecture, tana musu bayanin wani topic course ɗinsu da suka yi na biology da suka ce ba su gane ba. Maryam sai kallonta take don bata taɓa tunanin Afifa na da mai da hankali haka ba. Ta rantse kai ka rantse ka ce ita ce lecturer ɗin ma. Yadda take ta zage take musu bayani da Turanci. Duk ajin an yi zaton kuka ne kawai abin da ta fi iyawa. Muryar lecturer course ɗin suka ji a bayansu da alamar ya gama lecture ɗin da 'yan level 200 ya ce, "Ashe bayan kuka ma kina ƙoƙari wajen karatu Zainabu." Afifa ta rufe fuskarta da sauri da littafin hannunta tana dariya. Da yake sun saba da lecturer, tana yawan ganin sa a ofis ɗin Dr. Sharif ko a department wani lokacin. Su Maryam suka fara dariya suna kallonta. Shi ma ya dariyan ya wuce kawai. Da yamma suna dawowa daga masallaci Afifa ta nufi cafeteria da Maryam suna tafe suna hira. Maryam ta ce, "Kin ga 'yan matan nan ba su sake zuwa gunmu ba ko?" Afifa ta ce, "Allah ya taimake mu don ni tsoronsu nake yi ma." Ƙila sun Maryam ta zabga mata harara ta ce, "Da Allah matsoraciya kawai, to me suka isa su yi mana? Ai Dr. Sharif ya kira ni a ranar. Ban san wanda ya gaya mishi ba. Muka je har department ɗinsu na nuna mai su." Afifa ta zaro ido ta ce, "Ba ki ji tsoro ba Maryam? Me ya ce musu?" Maryam ta taɓe baki ta ce, "Oho, kawai ya ce in tafi. Na yi wucewa ta." Drinks Maryam ta yi musu ordering bayan sun zauna. 5 saura suka fito daga cafeteria Afifa ta ce, "Ni gida zan tafi Maryam. Sai mun haɗu wani satin. Zan sha bacci na saboda hutun da za mu je na sati ɗaya." Maryam ta ce, "Wai me yasa kika daina jiran su Anty Jidda? Kuma fa Abdul na tutorial a class amma kuma ba kya tsayawa." Afifa ta ce, "Saboda wani lokacin ina riga su gama lecture ne sai in ta jira su har na gaji." Maryam ta ce, "To mu shiga tutorial ɗin da ake a aji." Afifa ta ce, "A'a, ni ba zan shiga ba saboda zan yi karatuna a gida kawai, sai an jima." Tana kaiwa nan bata jira cewar Maryam ba ta kama hanyar main gate ɗin makarantar.
Maryam ta taɓe baki ta nufi department don shiga tutorial ɗin da ake a aji. Tafiya kawai Afifa take, ko rabin main gate ɗin ba ta yi ba, ta hango 'yan matan da suka same su da Maryam a cafeteria ranar nan da ƙawayensu kusan su uku suna tafe suna hira da shewa. Ta zaro ido a tsorace ganin tahowa suke inda take tafiya. Rawa jikinta ya ɗau yi, ta fara kalle-kallen inda za ta ɓuya ko kan su iso inda take. Wani cafe da ke wajejen ta shiga da gudu ta laɓe kamar munafuka, zuciyarta na bugawa. Bayan kusan minti 3 ta ji muryar matan a cafe ɗin sun shigo da alamar za su yi photocopy. Saura ƙiris ta fashe da kuka tsoro, ganin ba su lura da ita ba ya sa ta fice da gudu ta kama hanyar gate. Mota ta ga ya ja burki a gefenta, har za ta falla a guje ta ga Dr. Sharif ne. Tsayawa ta yi tana share hawayen fuskarta da sauri tana kalle-kalle kamar munafuka, don ba ta yi wani nisa da cafe ɗin ba. Yana fitowa daga motar ya haɗe rai yana kallon ta ya ce, "Me yasa ba ki shiga tutorial a aji ba?" Girgiza masa kai ta, muryar tana rawa ta ce, "Gida zan tafi." Ya galla mata harara ya ce, "Kukan me kike?" Ganin za ta fashe masa da wani sabon kukan ya daka mata tsawa. Ba shiri ta haɗiye kukan, har lokacin ba ta bar waige-waigen da take ba ko 'yan matan sun fito. Ya juya yana kallon inda take kallo, sai dai lokacin 'yan matan suka fito daga cafe ɗin. Bayansa ta nufa da sauri, muryarta na rawa ya ce sa kal take cewa, "Sir, don Allah." Kallon 'yan matan kawai yake yi. Su ma kallonsa suke. Lokaci ɗaya kuma duk suka sauke kai suka fara tafiya. Suna isa daidai inda yake tsaye, Afifa na bayansa kamar munafuka, suka gaishe shi. Babu yabo babu fallasa ya amsa suka ci gaba da tafiyarsu. Kamar sun haɗa baki suka juyo gaba ɗaya suna kallon Afifa, sai kuma suka kwashe da dariya suka yi gaba da sauri. Afifa ta fito daga bayansa tana share hawaye, ya daka mata wani mugun tsawa da ya razana ta ya ce, "Kuka, kuka, kuka kike min?" Ba shiri ta haɗiye kukan tana girgiza masa kai. Ya buɗe mata seat ɗin gaba na motar, bata jira ya ce ta shiga ba, ta shige da sauri. Ya rufe motar ya zaga ya shiga mazaunin direba, sannan ya tada motar ya tafi main gate. Hanyar Jan Bulo ta ga ya nufa da ita, ita dai sai wasa da 'yan yatsunta take. "Kina ji na?" Ɗago kai ta yi tana kallon ta. Tana kallon shi, ta mayar da kanta ƙasa da sauri ganin yadda ya haɗe rai. "Seriously, daga yau, ina nufin daga yau na kuma ganin kina kuka a makaranta za ki sha mamaki na. Saboda ni ba na son irin wannan, kawai mutum ba dalili kawai har kawai ya hau kuka. Ki dinga yi ma mutane kuka haka kawai. Kar in kuma ganin hawayenki a school, kin ji ko?" A ɗan tsawace ya ƙare maganar. Ta gyaɗa masa kai a hankali. Ya ce, "Kin ji ni da kyau?" Kai ta gyaɗa masa. Ya ce, To me na ce?" A hankali ta ce, "Ka ce kar in kuma yin kuka a makaranta." Ya ce, "Good, ki maimaita bayan na faɗa." Ɗago kai tai tana kallon shi ya ce, "Ki ce ke Zainab." Murya can ƙasa ta ce, "Ni Zainab." Ya ce, "Kin yi alƙawari?" A hankali ta ce, "Na yi alƙawari." Ya ce, "Ba za ki sake yin kuka a school ba da ma ko'ina." Sunkuyar da kanta tai ta maimaita abin da ya ce. A hankali ya ce, "Alƙawari kika yi mun, kin ɗauka ko?" Kai ta gyaɗa masa. Ta ce, "Yes sir." Ya galla mata harara ya ce, da wani ƙaton idonta a wajen. Ɓoye fuskarta ta yi da tafin hannunta ta fara dariya a hankali don murmushi ya yi ya mayar da hankalinsa gaba ɗaya da tuƙin da yake. A hankali ɗan kanta ta zame hannunta daga fuskarsa. Nesa da gidansu sosai ya yi fakin ya juya yana kallonta. Ta ɗan zaro ido ta ce, "Sir, dama ka san gidanmu?" Da sauri ta ba kanta amsa ta ce, "Oh, Maryam ta taɓa zuwa da kai, na manta." Murmushi kawai yayi. Ta ce, "Na gode sir," sannan ta buɗe ta fice. Zainab ta ji ya kira ta a nutse. Ta juya da sauri tana kallon shi. A hankali ya ce, "Kuma ki dinga karatu ba bacci ba. Saboda exam ɗinki, exam kun kusa ku fara jarabawa. Kuma ranar Talata ni ma idan kun dawo zan yi test ɗina na ƙarshe." Kai ta gyaɗa masa ta ce, "Okay sir, zan yi karatu." Kai ya gyaɗa mata ta kulle masa motarsa ta nufi gate ɗinsu. Shi kuma ya yi reverse ya bar unguwar. Tsaye ta ga Aliyu a bakin gate da alamar shigowarta yake jira. Zuciyarta ya kusa shigewa jikinta. Cikin rawar murya ta ce, "Yayanmu. Zainab, wa ya ajiye ki a mota?" Afifa da jikinta ke ɓari ganin yanayin yayan nata. Cikin rawar murya ta ce, "Wayyo yayanmu, ni ban shiga mota ba." Mari ya kai mata yana huci ya ce, "Ni za ki yi wa ƙarya?"
Yanzu yanzun nan zan zane ki idan ba ki gaya min gaskiya ba. Wa ya ajiye ki a mota na ce? A tsawace yake magana. Afifa har hawaye ya soma taruwa a idonta. Ta tuno da alƙawarin da ta yi wa Dr. Sharif. Da sauri ta haɗiye kukan nata tana girgiza masa kai a hankali ta ce, yayan Maryam ne da ya zo ɗaukar mu. Shi ne suka rage min hanya. Ba ta san lokacin da ƙaryan nan ya shigo bakinta ba. Aliyu da idonsa suka sauya launi ya fusgo hannunta ya nufi cikin gidan da ita yana huci. Ɗakin Mami ya nufa da ita. Lokaci ɗaya duk ya zayyane Mami abin da ya gani da kuma abin da ta ce mishi. Mami ta saki baki tana kallon ta ta ce, wato ke kin zama mai kunnen ƙashi ko Zainab? Babu wanda ya isa da ke kenan a gidan nan. To wai ni haka kika ga yayyinki suna yi? Wallahi ka tafi da ita ka zane ta Aliyu don ni na gaji. Gobe idan an ce ta shiga motar mutane gudu za ta yi ta bar wajen. Afifa da dai kanta na ƙasa. Mami ta yi mamaki, wai yau Afifa aka sa a gaba ake yi wa faɗa babu ko ɗigon hawaye, abin da bata taɓa gani ba tun da ta haife ta kenan. Shi kansa Aliyu ba ƙaramin mamaki ya yi ba. Har ya mare ta bata yi kuka ba. Ƙofa ya nuna mata alamar ta fita. Ta nufi ƙofa a sanyaye ta fita. Ta jira shi a korido. Ɗakinsa ya nufa da ita ya zaunar da ita a gefen gado yana kallon ta fuskarsa a ɗaure ya ce, me yasa ba ki jin magana Afifa? Ba ki da kuɗin mota ne da za ki shiga motar mutane? Girgiza masa kai kawai ta yi. Ya ji tausayinta ya dawo gefenta ya zauna ya ce, haba 'yar ƙanwata, yanzu kin daina jin magana ta ko? A hankali ta ce, ina ji mana yayanmu. Ya ce, to me yasa kike ƙin bin umarnin da nake baki? Idan na hana ki abu baki daina hannuwa. Kanta a ƙasa ta ce, na daina. Ya ɗan yi murmushi mai kyau ya ɗago kanta yana kallon cikin idonta ya ce, yauwa sarauniyata. Ya ɗan yi murmushi ita ma ta yi murmushi tana kallon shi. Sosai Aliyu ya yi mamakin kukan da Afifa ba ta yi idan yana yi mata faɗa. Ya miƙe ya ce, to ki je ki wanka ki sako ki ci abinci kin ji? Miƙewa ta yi ta gyaɗa masa kai ta fita daga ɗakin. Ta tafi nasu. Da misalin ƙarfe 10 na dare Afifa ta fito daga wanka kenan tana shirin kwanciya. Su Jidda gaba ɗaya suna falo suna kallo. Wayarta da ke ajiye a gefen gado ya haske alamar ana kiranta. Don ko da yaushe wayarta a silent yake. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki wayar ta kafa ma namba ɗin da ke kira ido. Tana tunanin waye kuma ya kira ta. Har sai da ya kusa katsewa sannan ta ɗaga a hankali ta kara a kunnenta. Shiru ta ji na kusan sakan 15 har tana shirin katsewa ta ji an yi sallama. Mamaki ne ɗauke a fuskar ta jin muryar namiji. Da ƙyar ta iya tattaro hankalinta ta ce waye? Ya ce baki amsa sallama ne? Ta ɗan yi jim sannan ta yi saurin cewa ka yi haƙuri, wrong number ka kira malam. Tana kaiwa nan ta fara ƙoƙarin katse wayar. Wait Zainab. Tsayawa ta yi da jin ya kira sunanta. Da ƙyar ta ce, a ina ka san ni? A hankali ya ce, Allah ne ya haɗa ni da ke. Kuma kallon number ta yi da sauri sannan ta mayar da kunnenta ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wrong number ne ka kira. Murmushi ta ji ya ce, wrong number kuma? Ba da Zainab Mahmud Umar nake magana ba? Zaro ido ta yi jin ya kira sunanta cikakke. Don Allah ka rufa min asiri, a ina ka samu namba na? Ya ce Allah ne ya bani. A tsorace ta ce, to ba ni ba ce. Bata jira cewarsa ba ta katse wayar sannan ta kashe wayar gaba ɗaya. Jikinta na rawa ta kwanta ta shige bargo don ita dai ta san bata taɓa ba namiji lambarta ba. Da asuba ringing ɗin wayarta ne ya tashe ta daga bacci, ta miƙe a firgice tana kallon wayar. Wani ƙara ta saki da ya farkar da su Jidda gaba ɗaya, sannan ta fice daga ɗakin da gudu ta afka ɗakin Yaya Aliyu tana ihun kiran sunansa. Shi ma a firgice ya farka yana kallon ta ya ce, me ya faru? Bayansa ta laɓe tana kuka ta ce, yayanmu na kashe wayata kafin in kwanta, wani aljani ya kunna min waya ne wallahi. Sakin baki yayi yana kallon ta aka buɗe ƙofar ɗakin ta fasa ihu, shi kansa sai da ya ji tsoron buɗe ƙofar. Mami ce ta shigo ɗakin a tsorace ita ma, sai ga Adnan nan shi ma ya shigo da sauri. Su Jidda ma a ruɗe suka shigo ɗakin, duk suka tsaya suna kallon ta. Abba da ke tsaye a bakin ƙofar duk suka ba shi hanya ya shigo ɗakin yana kallon Afifa da mamaki ya ce, me ya faru Zainab? Kuka ta fashe da shi ta fito daga bayan Yaya Aliyu da sauri ta nufi gun Abba ta ce, Abba, ka ga na kashe wayata jiya da daddare kafin in kwanta, kawai ina jin aljani ne ya kunna min ya fara ringing ina bacci. Wallahi na kashe ta fa kafin na kwanta. Cikin matsanancin kuka ta ƙare maganar. Su Jidda suka kwashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Abba ya daka musu tsawa. Sadiya ta ce, "Abba, ni ce fa na kunna zan duba wani abu jiya da daddare saboda babu data a wayana." Dariya sosai su Jidda suke suna kallon Afifa. Ya Aliyu ya daka musu tsawa ya ce, "Don me za ku kunna mata waya? Wawayen yara kawai." Juyawa Abba ya yi. Tsaki Adnan ya yana hararar Afifa ya fice daga cikin ɗakin ransa a ɓace. Mami ta yi kwafa ita ma ranta a ɓace ta ce, "Na san maganinki, ba dai ke yarinya ba ce za ki dinga tada mutane a gida kina ihu, za ki sha mamaki na." Tana kaiwa nan ta juya ta fice daga ɗakin ita ma. Su Jidda suka kuma kwashewa da dariya. Ya Aliyu ya ɗauki filo ya jefo musu a fusace sannan ya miƙe da sauri. Da gudu suka fice daga ɗakin. Ya juya yana kallon Afifa ya galla mata harara ya ce, "Fita ki bani waje." Miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin a sanyaye. Afifa ce a zaune a ɗaki ita da Sadiya. Ita tana karanta hand out ɗinta, Sadiya kuma tana kwance tana danna wayarta. Mami ta shigo ɗakin ta ce, "Wai me kuke yi ne? Ina Jidda? Ku fito ku ɗaura girkin rana mana, don babu 'yar da za ta yi muku da zan ma girki yau a cikin gidan nan. Don haka ku fito ku shiga kicin." Tana kaiwa nan ta juya ta fita daga ɗakin. Afifa ta ajiye hand out ɗin hannunta da sauri ta kwanta tare da lumshe ido kamar mai bacci. Sadiya ta ce, "Eh, kya ma buɗe idon ne yarinya, sannun ki da wayo." Tana kaiwa nan ta fice. Afifa ta kuma gyara kwanciya kamar mai bacci. Jidda ce ta shigo ɗakin bayan kusan minti 5 ta ce, "Ke Afifa, ba za ki fito mu shiga kicin ba ne?" Shiru Afifa ta yi kamar mai baccin gaske. Jidda ta juya ta fice. Mami ce ta shigo ɗakin a tsawace ta ce, "Zainab." Miƙewa ta yi da sauri tana murza ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Mami, ni bacci." Bayi ta shige da gudu ta kulle sannan ta tun kan Mami ta ƙaraso ganin tayo kanta. Muryar Adnan ta ji a ɗakin alamar Mami ta ji ta kira shi yana cewa, "Ba za ki fito ba sai na buɗe ƙofar nan ko? Wa kika ajiye da zai miki girki a gidan nan? Ke ba ki da aiki ne sai dai a baki ki ci kawai ki addabi mutane da kukan banza ko?" Murguɗa baki ta yi kamar yana ganin ta ta ƙi buɗe ƙofar. Gate ta ji an buɗe downstairs ta washe haƙora sanin Yaya Aliyu ne ya shigo. Lokaci ɗaya ta saki kukan ƙarya. Adnan ya buɗe baki yana kallon ta kamar haka ma su Jidda. Su Jidda da ke bakin ƙofar ɗakin a tsaye suna jiran fitowarta. Muryar Aliyu suka ji a korido ɗin ɗakunan. Ya ce, "Me ya faru?" Jidda ta taɓe baki ta ce, "Ka ga yayanmu, Mami ce ta ce fa mu fito mu yi girki shine ta shige bayi ta ƙulle, wai ita ba za ta yi ba." Daga cikin bayin Afifa ta ce, "Yayanmu, ka ga fa karatu nake yi saboda muna da test Monday." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Aliyu ya watsa musu harara ya ce, "Mutane nawa ne za su yi girkin? Ina su Sumayya?" Sadiya ta ɓata fuska ta ce, "Ba su nan, suna makaranta." Ya kuma watsa musu harara ya ce, "Ku biyu za ku yi girki, ba sai kun ce ta fito ta yi ba. Kawai ku fita ku bani waje." Muryar Mami suka ji tana cewa, "Ka ga Aliyu, ka fita idona, ba na son kana min haka a gidan nan. Ita wace ce da ba za ta shiga kicin a yi girki da ita ba? Ta fi wani ne a gidan nan? Ko idan ta tafi gidan mijinta wani ne zai bi ta yi mata girkin?" Murmushi Aliyu ya ce, "Sai mijin ya yafe mata girkin mana Mami." Mami harara ta galla masa ta ce, "Ka fita harka na kaji, kuma ta fito ta wuce kicin. Idan ba haka ba sai na ɓata mata rai. Ko kuma na sa Adnan ya mata shegen bugu a gidan nan." Juyawa Aliyu yana hararar Adnan. Adnan ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Aliyu ya juya yana kallon su Jidda ya ce, "Ku bar ɗakin nan kafin ɓata muku rai." Ficewa suka yi da sauri. Mami ta yi kwafa ita ma ta fice tana cewa, "Za ta fito ta same mu a kicin ɗin, idan ba haka ba sai dai ta ci babu yau a gidan nan." Suna fita Afifa ta buɗe ƙofar. Ta fito ta turo baki. Ya Aliyu ya yi murmushi ya kama hannunta ya nufi ɗakinsa da ita. Har aka gama girkin rana Afifa ba ta fita ba. Mami ta kwashe rabonta ta ƙara wa mai gadi. Jidda ta kai mishi. Sadiya na kai ma Aliyu nasa a ɗaki ya ce, "Na Afifa fa?" Ta ce, "Ina jin yana kicin." Ya ce, "To ɗauko mata." Kai ta gyaɗa masa ta fice daga don ta san ba ta da rabo yau a gidan. Sai da ta isa falo ta fara dariya. Ganin Sadiya ba ta dawo ba ya sa ta ce ta je ta ɗauko abincinta a kicin.
Da ƙyar ta yarda ta fita wai mami za ta doke ta. Tana shiga kicin ta ga babu komai, an ma wanke tukunyar. Ta koma sama kamar munafuka ta ce, "Sun cinye yayanmu." Murmushi ya ce, "Je ɗauko spoon ki zo mu ci nawa." Kicin ta koma ta ɗauko spoon suka ci tare. Da yamma tana kwance a ɗaki Aliyu tana kallo. Shi ma yana ɗakin mami, wayar ta ya soma ringing, miƙewa ta yi zaune ta ɗauki wayar gabanta na faɗuwa. Wani nambar jiyan nan ne dai. Sau uku yana kira yau ba ta ɗauka ba. Miƙewa tsaye ta yi ta nufi ɗakinsu. Da gudu ta miƙa wa Jidda wayar ta ce, "Anty Jidda, ki ɗaga ki tambayi waye don Allah." Karɓar wayar ta yi tana kallon lambar sannan ta ɗaga ta yi shiru. Jin an yi sallama ya sa ta ce, "Wa ke magana wai?" "Ba da ke nake son yin magana ba, miƙa ma Zainab wayar." Kamar munafuka ta miƙa wa Afifa wayar. Afifa ta ce, "Wai waye ya ce miki?" Jidda ta ce, "Oho." Kara wayar a kunnenta ta yi ta haɗe rai ta ce, "Hello." Ta ce, "Ina jin ka." Murmushi ya yi jin yadda ta amsa mishi ya ce, "Me yasa kika ba yayarki waya? Kina tsoro na ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Saboda me zan ji tsoron ka? Ai Allah shi ne abin tsoro." Ya ce, "Eh, gaskiyarki ne." Ta haɗe rai ta ce, "Kar ka kuma kiran layina, ni ban san ka ba." Ya ce, "Amma ni na san ki ai." A fusace ta ce, "A ina ka san ni?" Cikin sanyin murya ya ce, "Na san ki a Bayero da kuma Jan Bulo." Zaro ido ta yi da mamaki amma ta kasa cewa komai. Ya ce, "Ba dai kashewa kika yi ba ko?" Tsaki ta yi ta ce, "To ni ban san ka ba, kada ka kuma kiran layina." Katse wayar ta ta jefar kan gado. Jidda ta ce, "Wallahi ki daina irin haka, ba ki san wani irin mutum ba ne, kawai ya je ya cuce ki a banza. Gwara ki bi shi a hankali ku rabu lafiya." Afifa kamar za ta yi kuka ta ce, "To ni ya zan yi? Na ce kada ya kuma kira na ya ƙi ji." Jidda ta ce, "A hankali za ki bi shi har ya rabu da ke, amma kar ki masa wulaƙanci ko ki gaya masa baƙar magana, ba ki san wane irin mutum ba ne, ba ki kuma san meye a zuciyar shi ba." Afifa ta ɓata fuska ta ce, "Wayyo na shiga uku, to ina ya samu namba ta, Anty Jidda?" Jidda ta ce, "Oho, ta ya ni zan sani ni ma?" Afifa ta ce, To in gaya yayanmu?" Da sauri Jidda ta ce, "Ki gaya masa ɗin kin da ke ba ki da hankali, so kike ya kira shi kawai ya zazzage shi ki ja ma kanki." Afifa ta ce, To ba zan gaya mishi ba, to ba ruwana." Ficewa Jidda ta yi daga ɗakin da sauri jin mami na kiranta. Afifa ta zauna a kan gado a sanyaye gabanta na faɗuwa. To waye wannan mutumin kuma? Da daddare tana ɗan dube-dubenta a WhatsApp message ya shigo da wani sabon namba. Ƙurawa nambar ido ta yi, lokaci ɗaya ta gane na mai kiranta ne. Gabanta ne ya kuma faɗuwa. Ta buɗe message ɗin tana kallon sallamar da ya yi mata. Dakewa ta yi ta amsa ko Allah zai taimake ta ya gaya mata inda ya santa. Buɗe DP ɗinsa ta yi da sauri ta yi don ganin meye a kai. Ta ga wata kyakkyawar yarinya ce riƙe da kek mai kyau alamar birthday ta yi. Kallon yarinyar kawai take don gani take kamar ta taɓa ganinta, amma ta rasa a ina. Can ta fita ta ga bai yi mata reply ba. Ƙin sauka ta yi tana jiran ya dawo. Har bayan kusan minti 8 sannan reply ya shigo mata. "Ba ki yi bacci ba ko? Ya kamata ki ɗauko littafinki ki dinga karatu. Da za ki zauna kawai kina chatting har wannan lokacin." Turo baki ta yi ta mayar masa da cewa, "Don Allah ina ka samu namba ta? Don Allah na ce maka ka gaya min." Sai bayan kusan minti 5 ya mayar mata da amsa ya ce, "Ki tafi kawai ki yi karatu." Tsaki ta ɗan yi tana mamakin irin wannan umarnin da yake bata. Reply ta mayar masa, "Ba ka wa Allah kenan da ba za ka gaya min abin da nake tambayar ka ba." Lokaci ɗaya ya mata reply da cewa, "To wa zan wa idan ban yi ma Allah ba? Common ki tafi kawai ki yi karatu. Idan ba za ki yi karatu ba ki kwanta ki yi bacci, ya kamata ki daina ɓata lokacinki a nan." Ji ta yi kamar ta saka kuka don takaici, ga shi tana tsoron yi masa musu don ta tuno maganganun Jidda ɗazu. Okay kaɗai ta mayar masa, sannan ta sauka ta kashe datar ta jefar da wayar a gefenta ta yi kwanciyarta. Washegari kamar jiya vibration ɗin wayar ne ya tashe ta, ta jawo wayar da ƙyar tana kallon screen ɗin, zaro ido ta yi da sauri ganin lambar, samun kanta ta yi da ɗagawa daga ɗaya ɓangaren ta ji an ce mata, "Lokacin sallah ya yi, baccin ya isa haka madam." Takaici ne ya ishe ta, cikin ɓacin rai ta ce, To ca na yi maka ba na tashi na yi sallah, ba a tashi na sallah a gidanmu? A nutse ya ce, ban ji ba, me kika ce? Tsoro ne ya kama ta ta ce, cewa na yi na gode, yanzu zan tashi. Ya ce okay, sannan ya katse wayar. Da safe suna zaune a dining suna breakfast da ke ranar Saturday ne. Har da Adnan da Yaya Aliyu, Mami ce kaɗai ba ta dining ɗin. Sumayya ce ta ce, "Yaya Aliyu, wannan hutun ka daɗe sosai." Afifa ta galla mata harara ta ce, "Kawai sati 2 ne shine za ki ce ya daɗe?" Wayarta da ke vibrating ne ya sa ta yi shiru tana kallon screen ɗin wayar. Ta ɗago kai tana kallon Jidda da ta taɓe baki. Ta ci gaba da shan tea ɗinta kawai. Miƙewa ta yi ta nufi stairs da sauri. Yaya Aliyu ya bi ta da kallo. Ɗakinsu ta shiga ta ɗaga kiran kan ya katse. Ta kara a kunne. "Ai na yi zaton ba za ki ɗaga ba." Murguɗa baki ta yi kamar yana ganin ta ta ƙi cewa komai. Zainab ta amsa da na'am. Ya ce, "Good morning." Da ƙyar ta iya mayar masa da gaisuwar. Ya ce, "Kin yi breakfast ko?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Shi nake yi ma." Ya ce, "Okay, to sorry, sai an jima." Ji ta an buɗe ƙofar ɗakin, ta katse wayar da sauri. Ta juya tana kallon Yaya Aliyu. Ya ce, "Wa ya kira ki?" Kame kame ta soma yi. Ta ce, "Yayanmu ka ga dama yayan Maryam ƙawata ce ta kira, Maryam ƙawata ce ta kira ni." A nutse ya ce, "Ƙarya kike, ki gaya min gaskiya, wa ya kira ki?" Muryarta na rawa ita ta ce, yayanmu. Ya fi minti 5 yana tsaye yana kallon ta sannan ya fice daga ɗakin. Ta sulale kan gado ta zauna tare da sauke ajiyar zuciya. Haka ta ƙarashi mid break ɗinsu a nan gida. Kullum za a kira ta sau huɗu, sau biyar, kuma ba ta ƙin ɗagawa saboda abin da Jidda ta gaya mata ta. Amma kuma ta daina hawa WhatsApp saboda shi, don da ta hau za ta sauka kawai. Ga shi ba ta iya yi mishi musu, duk umarnin da ya ba ta bi take. Ranar Monday da yamma Yaya Aliyu ya ƙare hutunsa ya kama hanyar Lagos. Washegari ya kama ranar Talata, a tare suka shigo school ɗin da Dr. Sharif. Afifa ta sunkuyar da kai bayan su Jidda sun nufi department ɗinsu. Har sai da ya ƙaraso inda take sannan ta gaishe shi. Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba ya nufi ofis ɗin shi. Har ya ɗan yi nisa ya juya yana kallon ta ya ce, "Zo nan, zo ki gyara min ofis." Kamar munafuka ta bi bayan shi. Ya buɗe ofis ɗin suka shiga. Ya ce, "Na baki 10 minutes ki gama gyara min ofis ɗin kafin na dawo." Yana kaiwa nan ya fita, ta fara shara abinta. Har ta gama bai dawo ba. Ta gyara masa kan tebul ɗinsa, ta jera masa duk littattafansa waje ɗaya, sannan ta nemi waje ta zauna. Har kusan 8:30 ba ta gan shi ba. Ga shi suna da lecture. Ta ji kamar ta yi kuka. Sai kusan ƙarfe 9:30 ya shigo yana kallon ta ya ce, "Sorry, na je clinic ne. Na sa kin yi missing ɗin lecture ko?" Haɗe rai ta yi ba ta ce komai ba. Ya ƙaraso ya zauna ya ce, "Wane lecture kuke da shi?" Kanta a ƙasa ta gaya mishi. Fiddo da littafin to ki yi karatu kawai. Miƙewa ta ya ce, "Ina za ki?" Ta ce, "Zan fita in je in yi." Ya ce, "Zauna a nan za ki yi karatun ai." Komawa ta yi ta zauna kamar za ta yi kuka sannan ta fiddo da littafin. Shi dai kallonta yake yi da farin gilas a idon shi. Can bayan minti kusan 7 ta saci kallon shi ta ga idonsa a kan wani littafi, ta sunkuyar da kanta. Ta buɗe ƙofar da aka yi aka shigo da sallama. Afifa ta kafa ma yarinyar ido. Yarinyar ta ƙarasa kan tebul ɗin tana cewa, "Yaya, don Allah ka zo ka yi ma Baba Sunusi magana. Ka ji wai ba zai kai ni ba, yawo nake son zuwa." Kallonta kawai yake yi, ta ajiye basket ɗin hannunta ta marairaice. Ya ajiye pen ɗin hannunsa ya ce, "Ummi ta sani ne?" Ta ce, "Eh, ta sani mana. Kawai shi ne sai ya dinga min abin da ya ga dama." Miƙewa Dr. Sharif yayi ya ce, "Mu je." Yarinyar ta yi gaba yana biye da ita a baya. Afifa ta bi su da kallo sannan ta fiddo da wayarta da sauri tana duba hoton da ta gani na wannan lambar da ta kira ta ne. Ta ga hoton yarinyar ce a kai. Duk sai ta yi confused tana tunanin to ko Dr. Sharif ne yake kiranta. Amma ai bai da lambar ta. Dabara ne ya zo mata. Ta yi dialing ɗin lambar da ake kiranta. Cikin saƙon 5 wayar Dr. Sharif da ke kan tebul ya soma ringing. Tsayawa ta yi tana kallon tebul ɗin. Jiki ba ƙwari za ta ƙarasa tebul ɗin ya shigo ofis ɗin. Juyowa ta yi da sauri yana kallon ta ya ce, "Kina neman wani abu ne?" Girgiza masa kai ta yi, duk ta gigice, ta yi saurin katse kiran da take masa. Ya ƙarasa kan tebul ɗin yana kallon wayarsa.
Murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Lafiya kike kira na?" Sunkuyar da kai ta yi a hankali ta ce, "Sir." Ƙarasowa gabanta ya yana kallon fuskarta ya ce, "Ya aka yi?" Ƙin bari su haɗa ido ta yi. Can ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri, ban san kai ba ne ba." Murmushi ya ce, "To yanzu ai kin sani ko?" Juya masa baya ta yi da sauri ta rufe fuskarta. Ya nufi kujera ya zauna ya jawo basket ɗin ƙanwarsa da ta kawo mishi ya shiga haɗa kofi. Ita dai har lokacin ba ta juyo ba, can ta nufi ƙofa ta ce, "Na tafi, sir." A nutse ya ce, "Zainab." Juyowa ta yi tana kallon shi sannan ta ƙarasa tebul ɗin ta ce, "Ga ni, sir." Kujera ya nuna mata, ta zauna sannan ya miƙa mata kofi a hannunta. Girgiza masa kai ta yi a kanta na ƙasa ta ce, "Na gode, sir." Jin bai ce mata komai ba ya sa ta ɗago kanta a hankali ta ga kallonta yake. Sauke idonsa ya daga kallon nata ya ajiye mata a gabanta. Ya ce, "Je ki zubar a waje." Murmushi ta yi ta ɗauki mug ɗin a hankali ta kai bakinta. Rabi ta sha ta ajiye ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Na ƙoshi, sir." Bai ce mata komai ba ta miƙe kanta a ƙasa ta ce, "Sir, ina so na yi karatu ne saboda test." Ya ce, "Okay," sannan ta fice daga ofis ɗin. Ana gama sallar azahar Afifa ta nufi lecture hall ɗinsu. Maryam ta zauna a kujerar gaba, Afifa ta ce, "Ke, test fa za mu yi, mu koma baya." Maryam ta zaro ido ta ce, "Wane test?" Afifa ta ce, "Na Dr. Sharif mana." Harara Maryam ta yi mata ta ce, "Ke wa ya gaya miki?" Afifa ta yi shiru da ɗan mamaki tana kallon ta. Sai a sannan ta tuna ashe fa ita kaɗai ya gaya ma. "Wallahi na yi zaton kin sani ne, kuma ba mu haɗu yau ba shine ban gaya miki ba." Maryam ta ce, "Kin kyauta ai, da ni ce ai da na kira ki." Ba ta jira cewar Afifa ba ta nufi seat ɗin baya. Afifa ta bi bayanta sanin ba ta kyauta mata ba. Gefenta ta zauna ta.